Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa shugaba Buhari ya bayyana yadda gwamnatin shi take cika alƙawuran da ta ɗaukar wa 'yan Najeriya. Tsohon minista Dasuki ya jajanta gwamnati da al'ummar jihar Plateau dangane da harin 'yan bindiga a wasu ƙauyukan jihar. Har wayo a ɓangaren tsaro, shugaba Buhari ya kirayi 'yan Najeriya da kar su karaya game da magance matsalar tsaro a faɗin ƙasar nan. A labarin ƙetare kuma, an yi musayar fursunoni tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine. A ɓangaren labarin wasanni kuma, Aubameyang ya kafa tarihin da Eto'o, Villa, Kluivert, Messi da Suarez ba su kafa ba a Barcelona. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. A ranar Alhamis, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana yadda gwamnatin sa ke cika duk alƙawuran da ya ɗaukar wa 'yan Najeriya yayin kamfen ɗin zaɓen shekara ta 2015. Ya ce ya samar da ci gaba ta hanyar muhalli, wanda hakan na ɗaya daga cikin hanyar bunƙasa ababen more rayuwar ƙasa ne baki ɗaya. A cewar sa, mulkinsa ya yi matuƙar kawo ci gaba a harkar gidaje kamar yadda ya ɗauki alƙawari a shekarar ta 2015. Shugaban ƙasa ya yi wannan furucin ne yayin ƙaddamar da shirin gidaje da wanda ma'aikatar ayyuka da gidaje ta tarayya ta yi ƙarƙashin shirin gidajen tarayya na NHP Phase 1 da aka yi a kan titin Benin zuwa Auchi a birnin jihar ta Edo. Buhari, wanda ya samu wakilcin ministan lafiya Dr. Osagie Ehanire, ya yaba wa gwamnati da mutanen jihar Edo a kan ƙoƙarinsu wurin tabbatarwa da kuma ƙaddamar da gidajen, wanda hakan zai taimaka wurin kawo walwalar mutane a cikin jihar. Tsohon ministan watsa labarai da sadarwa na tarayyar Najeriya, Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu Nakande, ya yi Allah wadai da munanan hare-hare da aka kai wa wasu yankunan ƙananan hukumomin Kanam, Wasai da Basa a nan jihar Filato. Cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu da kanshi ya kuma miƙa wa tashar Unity FM, Alhaji Dasuki ya koka da yadda ake kisan mutane da ba su ji ba ba su kuma gani ba. Yana mai kira ga hukumomin tsaro da su yi abin da ya dace na zakulowa tare da hukunta waɗanda suka yi wannan aika-aika. Tsohon ministan ya miƙa ta'aziyar shi ga gwamnan jihar Plateau Dr. Simon Bako Lalong, shugaban ƙaramar hukumar Kanam Ɗayyabu Garga, takwaran shi na Basa Igmala Andy Stephen, sai kuma sarkin Kanam mai girma Alhaji Babangida Ma'azu da takwaran shi na Wasai mai martaba Dr. Muhammad Sambo Haruna. Ya yi fatan cewa za a kama shaiɗanin da ke kitsa irin waɗannan miyagun ayyuka a nan jihar Plateau da ma yankunan ƙasar nan domin su fuskanci shari'a. Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu Nakande, wanda har wa yau shine mu'assasin tashoshin rediyo da talabijin na Unity, ya buƙaci al'umma da su ci gaba da kasancewa masu bin doka da oda. Kana su riƙa taimakawa gwamnati da jami'an tsaro domin a magance muggan ayyuka a nan jihar Plateau da ma Najeriya baki ɗaya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kira ga 'yan Najeriya da kada su karaya wajen fuskantar ƙalubalen rayuwa. Wannan na ƙunshe ne a cikin saƙon da shugaban ƙasar ya aika wa 'yan Najeriya gabanin bikin Ista na shekarar 2022 a ranar Alhamis 14 ga watan Afrilu ta hannun mai magana da yawunsa Femi Adesina, wanda ya wallafa a shafin Facebook. Shugaban, wanda ya taya mabiya addinin Kirista murna, ya ce bikin na bana ya sha bamban sosai ga mabiya addinai biyu a Najeriya, domin kuwa an kammala kwanaki 40 na azumin Kiristoci da rabin azumin watan Ramadan. A cewarsa, Ista na kuma ƙara kaimi da juriyar ruhin ɗan adam na rashin cire rai da fuskantar ƙalubale na rayuwa. Buhari ya bayyana fatansa na cewa halin da ake ciki na rashin tabbas da rashin tsaro nan ba da daɗewa ba za su kau nan kusa. Shugaban Najeriya ya kuma roƙi 'yan ƙasa da su wanzar da ƙaunar juna maimakon ƙiyayya.
A ranar Alhamis, gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shirin raba hatsi domin a rage raɗaɗin tsadar kayan abinci a ƙasar nan. Ministan harkar noma da raya karkara Muhammad Abubakar shine ya ƙaddamar da wannan shiri a sansanin gudun hijira na Karamiji da ke birnin Abuja. Muhammad Abubakar ya ce an zaɓi wannan wuri ne domin waɗanda suke gudun hijira suna cikin waɗanda suka fi kowa buƙatar kayan abinci a wannan lokacin. Baya ga hatsi, ministan ya bayyana cewa sauran kayan da ake rabawa sun haɗa da ganye da abincin gidan gona da za su jawo farashi ya yi sauƙi a kasuwa. An rahoto ministan yana cewa takwaransu, wato ma'aikatar jin ƙai da bada agajin gaggawa, za ta raba metric ton 12,000 na waɗannan kayayyakin abincin ga mabukata. Ministan ya shaidawa 'yan jarida cewa za su haɗa kai da ma'aikatar matasa da wasanni da kuma sauran hukumomi domin ganin an raba hatsin ga mafi buƙata. Abubakar ya ce Najeriya tana da metric ton sama da 90,000 na hatsin saboda irin wannan buƙata, kuma yanzu ana cika rumbunan yayin da ake rabon wasu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne dai ya bayar da umarnin a raba 'yan Najeriya da suka fi buƙata metric ton 40,000 na kayan hatsi domin rage wa jama'a zafin matsin rayuwa da ake fuskanta. To, gwamnatin ƙasar Amurka ta sanar da cewa ta amince da siyar da jirgin kai hari da sauran kayayyakin aiki ga Najeriya. Ana tsammatar amfani da jirgin ne wajen yakar 'yan ta'adda da sauransu wanda ke aiki a ƙasar Afirka ta Kudu. Kamar yadda ya zo ranar Alhamis cikin wata sanarwa daga Hukumar Tsaron Amurka, kayayyakin za su lashe kimanin dala Amurka 997. Siyan jirgin da sauran kayayyakin aikin na zuwa ne ƙasa da shekara bayan gwamnatin Amurka ta kawo wa ƙasar Najeriya kayan yaƙin Super Tucano 12 wanda Najeriya ta siya. Kamar yadda ya zo cikin wata sanarwa ranar Alhamis ɗin, kayayyakin aikin da Najeriya ta buƙata sun haɗa da jiragen yaƙin shalkwafta 12 AH-1Z, injinan T-700 GE guda 28 da makamin APKWS 2000 da sauransu. Idan ba a manta ba, shekarar da ta gabata hukumar sojin saman Najeriya wato NAF ta shigo da sauran jiragen yaƙin Super Tucano guda shida daga ƙasar Amurka, inda rukunin farkon jiragen sun shigo ne a watan Yulin shekarar 2021. Majalisar Koli ta Najeriya, wadda ta ƙunshi tsoffin shugabannin ƙasa da tsoffin manyan alƙalai da shugaban ƙasa mai ci da gwamnonin jihohi, ta amince da shirin afuwa ga mutane 159 da kotuna suka samu da aikata laifuffuka daban-daban, cikin su har da tsoffin gwamnonin jihohin Plateau Joshua Chibi Dariye da takwaransa na Taraba wato Jolly Nyame. Ministan Shari'a na ƙasa Abubakar Malami ya shaida manema labarai ɗaukan mataki bayan taron da majalisar ta gudanar a ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya kuma samu halartar tsaffin shugabannin ƙasa da suka haɗa da Janar Yakubu Gowon da Janar Abdulsalam Abubakar da Goodluck Jonathan da shugaban majalisar dattawa wato Ahmad Lawan da wasu ministoci. Malami ya ce ɗaukan matakin ya biyo bayan shawarar da kwamitin da ke nazari da gabatar da buƙatar yi wa waɗanda suka aikata laifukan kuma suka kwashe wani lokaci na hukunci da aka yanke musu a gidan kaso. Ministan ya ce kwamitin ya ba da shawarar yi wa mutane 162 afuwa, kuma majalisar ta amince da buƙatar akan mutane 159, inda take amincewa da na mutane uku, cikinsu har da wani tsohon manajan bankin da ya wawure naira biliyan 125 kuɗin jama'a, wanda kotu ta ɗaure shekaru 120 a gidan yari. To, a labarin ƙetare kuma, kusan mako ɗaya da sallamar wasu 'yan ƙasar Ukraine da Rasha ta yi, hukumomin Kyiv sun saki dakarun Rasha da suke tsare da su a ranar Alhamis. Rahotanni daga Ukraine na nuni cewa an yi musayar fursunoni tsakanin Rasha da Ukraine a daidai lokacin da Rasha ke ci gaba da lugudan wuta a garin Mariupol a wannan yaƙi da ƙasashen duniya ke ci gaba da kira ga Rasha na ganin ta kawo ƙarshen sa. Rasha ta sako dakarun Ukraine 12 da wasu fararen hula guda 14. Mataimakiyar shugaban ƙasar ta Ukraine Irina a shafinta na Twitter ta wallafa cewa bisa umarnin shugaban ƙasar ta Ukraine Volodymyr Zelensky, Ukraine ta sako manyan hafsan sojan Rasha guda biyar da wasu sojoji 17 a musayar fursunoni da ƙasashen biyu suka yi. Da kuma a labarin wasanni, ɗan wasan gaba na Barcelona Pierre-Emerick Aubameyang ya zarce tarihin ƙungiyar da Lionel Messi da Luis Suarez ba su yi ba, inda ya zura ƙwallaye mafi sauri fiye da su a ƙungiyar.
Aubameyang ya koma Barcelona kan kwantiragin watanni 18 daga Arsenal a watan Janairu. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Gabon ya kasance nasarar nan take ga 'yan wasan Xavi, inda ya zira ƙwallaye 10 a wasanni 14 kacal tun da ya koma watanni 2 da suka gabata. Ƙwallon da ɗan wasan mai shekaru 32 ya ci na baya-bayan nan a wasan da Barcelona ta doke Levante da ci 3-2 na nufin ya zira ƙwallaye 10 a cikin wasanni 11 da ya yi a baya, wanda hakan ke nufin ya zira ƙwallaye cikin sauri fiye da manyan jaruman kulob ɗin irin su Messi da Suarez. Messi dai ya fara buga wasa ne tun yana ɗan shekaru 17 a duniya. Ɗan wasan na Argentina ya buga wasanni 38 inda ya zira ƙwallaye 10, yayin da Suarez ya buga wasanni 24 sannan ya zira ƙwallaye 10. Haka kuma Aubameyang ya kai wannan jimillar fiye da Samuel Eto'o mai wasanni 26, David Villa wasanni 18 da Patrick Kluivert da ya doka wasanni 26. Sai dai kuma 'yan wasa uku ne kawai, Ronaldo Nazario cikin wasanni 9, Romario wasanni 9 da Laszlo Kubala wasanni 13 suka ci ƙwallaye 10 a Barcelona cikin sauri. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo ƙarshen labarin namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV. Murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.